Sallam suka ce ji'inaka linatafaqqaha fi din, mun zo maka dan mu san fiqhu a addini, mu fahimci addini. Wa nas'alaka an awwal hadha al-amr, muna tambayar game da farkon wannan al'amari. To malam shine ya kawo mana bayanin cewa mutane sun kasu zuwa kashi biyu game da fahimtar wannan al'amari. Mutane na farko sun ɗauka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala tun kan ya halitta sammai da ƙasai, wato baya halitta, sai da ya nufaci halittar sammai da ƙasai sai fara halitta. To wannan ƙauli ba daidai ba ne. Ƙauli na biyu shine jama'un da suke ganin shin ra'ayin Ahlus sunna, Allah Tabaraka wa ta'ala mai halitta ne tun kan ya halitta sammai da ƙasai. To shine za mu tashi inda malam ya ce wa dalilu hadha alqaul. Dalili a bisa wannan shine paragraph a littafi na, paragraph na ƙarshe kenan. Yace dalilu sihhati hadha alqaul athani min wujuh. Dalilin faɗin mutane na biyu da hujjarsu zai iya zuwa ta fuskoki da dama. Ahaduha, na farko daga ciki, auna qaula ahli Yaman, cewa faɗin mutanen Yaman, ji'inaka nas'alaka an awwali hadha al-amr, mun zo zan mu tambaye ka farkon wannan al'amari. Ma ce wa huwa isharatun ila hadirin mashhudin mawjud. Sun yi tambaya ne kuma suka yi nuni zuwa ga wani abin da yake hadir, yana nan gabansu suna ganin sa, mashhur kuma wato an tabbatar da shi, sannan mawjud yana nan. Al'amari ne wanda aka sani, ba al'amari wanda yake boyayye ba a san shi ba. Yace wal amru huna, al'amarin ya ce da suka ce an awwali hadha al'amr, farkon wannan al'amari. To me al'amarin? Yace abin da ake nufi al'amari a nan huna bi ma'ana al-ma'mur, abin da aka umarta. Allah tabaraka shine mai umarni, idan ya umarci abin da zai halitta sai kasance. Inna ma amruhu shine amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun, sai ce masa kun. Me yake cewa kun? Wannan al'amarin shi kuma sai kasance. Saboda haka malam ya ce ai alladhi kawwanahu Allahu bi amri, wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya halicce shi da umarninsa, faɗinsa kasance, sai abin ne ya kasance. وقد أجابهم النبي صلى الله عليه وسلم عن بدء هذا العالم الموجود. Sallam sai ba su amsa da farkon lokacin da Allah ya halicci wannan alkaun, al'alam, universe duk da muke ciki shine al'alam. Duk tunanin bature ɗan kaɗan ne, bai fi ka sa allura a cikin ruwa ba ka fito da ita. Ɗan abin da ta fito da cikin ruwan shine ilimin bature game da sammai da ƙasa. Allah kaɗai shine ya san me ake nufi da al'alam ɗinsa, ina ne farkonsa, ina ne ƙarshensa. Sannan duk al'alam da ake magana a kai a duniyar mu bai kai sama ta ɗaya ba. Duk inda bature ke faɗa nine planets, guda tara, su Pluto, su Jupiter, su Mercury, su Neptune da Saturn da makamantansu, duk wannan da wanda ma aka gano su guda uku daban banda nine ɗin, kwanan nan ma suna gano wasu abubuwa kala-kala, duk wannan bai wuce a cikin alam ɗin mu, duniyar mu ce. Ɗan adam Allah bai bashi damar ya tsallake wannan duniya bai ce zai tafi sama ta ɗaya ya samu labari, ba shi da iko. Saboda hadisin Isra'i da Miraji ya tabbatar mana cewa mala'ika Jibril da ya zo da kima sallam suka tafi, ya zo wajen ƙofar sama ta farko, istaftaha, ya nemi a buɗe masa. Sai suka tambaya wane ne kai, da wa ka zo? A ga alama cewa ba ɗan adam da ya sai keta wajen kenan. Duk jirginsa ba wani aljan da ya sa ya keta wajen. Dama aljanu ba tsallakewa. Ya ga ce aljanu suna hawa ɗaya kan ɗaya su ji mai mala'iku suke faɗa, sai sato ya sadiquna sama, suna sato bayanai. Sannan hadisin da yake magana akan mutuwa, hadisin ingantacce yana cikin Sahih Muslim, cewa idan Allah ya ɗauki ran mumini sai a sama da shi. Idan an zo saman nan, shi ma mun suka ce a sama ta ɗaya baya tsallakewa, sai a kira shi da sunansa da ya fi so a kira shi a duniya in mumini ne. In kuma ɗan daba ne, Allah ya shi ɗan daba, a kira shi da sunan da ya fi so mara kyau a duniya. Niga, a kira shi niga, Allah misali nigatu, a kira ta nigatu, irin wannan sunayen marasa daɗi. Sannan Allah ya ce a maida ran bawa na zuwa ƙasa, fa inna minha khalaqnahu wa minha fiha nu'iduhu minha nukhrijuhum taratan ukhra. A maida ransa zuwa ƙasa. To shi mumini za a kiyaye sunan da ahabbul asma da yake so. To alamar cin nasara kenan, ransa zai koma ƙasa. A shahid abin da ke son faɗa a nan, sama ta ɗaya ba wanda sai ya ƙetare ta.
Ba wanda ya san ƙetare ta. To haka magana akan al'alam, universe da muke magana a ciki, ita ce wacce ɗan adam ya sani da kuma wacce ɗan adam bai sani ba. Allah ne kaɗai ya san ina ce universe. To amma ba ma magana sama ta ɗaya ake ba, ko ta biyu ko ta uku, ban tana a ce saman bakwai. To amma idan muka duba wannan magana, za mu ga a hadisin ya tattaro ga baki ɗaya, ya haɗa sammai bakwai da ƙasai bakwai. To amma faɗinsa al'alam a nan yake wa qad ajabna sallam an bad'i hadha al'alam al-mawjud. Al'alam al-mawjud, lafazin al'alam baya haɗa sammai bakwai da ƙasai bakwai, kawai duniyar mu ce universe ne. To amma hadisin na sallam ya ba labari farkon halittar sammai da ƙasai ya haɗa saman bakwai da ƙasan bakwai. Ina fata an fahimci bayanin da yake so ne. Malam ya ce sallam ya ba da amsa game da farkon halittar sama da ƙasa, amma la an jinsil makhluqat. An sallam bai ba da amsa game da jinsi na abin halitta gabaki ɗaya ba. Idan ce jinsin makhluqat, duk abin da Allah ya halitta, ya haɗa mai hadda kursiyu, ya haɗa mai hadda aljanna, ya haɗa hadda wuta, ya haɗa hadda al'arshin Ubangiji, ya haɗa hadda abin da Allah ya ba mu labari ba. To su ba wannan suka tambaya ba, an sanar kuma ba su amsa akan wannan ba. Ballantana Mu'tazila su samu damar yin bayani cewa da Allah bai halitta ba, sannan daga baya zo ya halitta. To haka idan ka ce Allah bai halitta ba, ka attala masa aiki, wato ka sanya Allah wani lokaci baya aiki, cikin Allah kullu yawmin huwa fi sha'an. Kaga wannan mutum ya karo da Alqur'ani. Yasa aqida Ahlus Sunna wal Jama'a, duk inda ka rairayo ta ka tafi ka dawo, za ga ita ce take dace da Alqur'ani. Ba wani ilimin haƙiƙi da ilimin batin, ilimi na ɓoye ko ilimin ladunni kai za a baka a hana kowa. Bacin Qur'ani ya zo filla filla ya bayyana komai. Sallam ya bayani komai. Yace taraktu fikum amrayn, na ba muku abubuwa guda biyu, ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Da sai ce akwai ilmun ladunni, zan dinga wasu Allah da dinga aiko wasu mutane ana musu wahayi, ko su mafarki a ba su addini. Duk mutumin da ya mafarki aka bashi wata ibada, shirme ce, shirme ce. Wani katon aljini ne in ya ce maka kai an yafe maka sallah kai biyu, in ka bi shi mutum ya halaka, ya halaka. Ba inda aka ce cikin nassi na shari'a ko a madogara ta shari'a ka dogara da mafarki. Ko da ka ganka aljanna, kai fata a aljanna, kai fata. Idan mutum ya gan shi a wuta, idan min dole zai shiga wuta? Ba dole ba ne, amma ana masa me wa'azi da gargaɗi. To lallai mu kiyaye irin wannan, mutum ya kware riƙe haƙi da Ahlus Sunna wal Jama'a, ya raya akai, ya mutu akai. Ita ce wacce ba ta sanya hankali ya zama shine alƙali akan shari'a. Sai dai shari'a ta yi hukunci akan hankali. Idan ce shari'a kitabu da sunna, sunna kuma hadisi ingantattu. To idan mutum ya tsaya akan wannan, insha Allah ya tsira. Amma in ka duba ra'ayin Mu'tazilawa da irin makamantansu da Maturidiyya da masu wannan ra'ayi, za ka ga wallahi abin yanda bihal jabin, wato abin tausayi, abin mutum ya zubar da hawaye, takalluf, matsantawa kai, ta'assuf, ka ɗauko abin da baya nan ka bijirar da shi, ka ɗora shi akan hanya, dole sai ka tabbatar da shi, kuma baya ciki. Allah bai ɗora maka wannan ba, ma anzalallahu bi min sultan, kuma Allah bai tambaye ka akan sa ba. To amma mutum ya wajabta wa kansa. To malam ya sake cewa a nan, li'annahum lam yas'aluhu anhu. Sallam bai ba da labari game da farkon halitta ko duk jinsin halittu gaba ki ɗaya, ko ba tambaye shi kan jinsin halittu ba. Wa qad akhbarahum an khalqi as-samawati wal ard hala kauni arshihim ala al-ma. Sallam ya ba su labari game da halittar sammai da ƙasa ko da ƙasai, sammai da ƙasai a lokacin da al'arshin Ubangiji tana kan ruwa. Hala kauni arshihi ala al-ma, bi ma'ana wato al'arshin Ubangiji ya riga yi halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Walam yukhbirhum an khalq al'arsh. Asallan bai ba su amsa game da yaushe Allah ya halicci al'arshi ba, saboda ba shi suka tambaya ba. An hadha al'amr suka ce, game da wannan al'amari. Su ba san al'amarin al'arshi ba, amma al'amarin da sani duniyar da muke ciki, muke mutum zai taba ta, ya ji sanyi, ya ji zafi, ya ga rana, ya ga wata, ya yi girgizar ƙasa, ya gane cewa lallai yana duniya, ya ci abinci, ya ji yunwa, ya rashin lafiya, ya samu lafiya, duk a bisa wannan. Mana ce wa hum makhluqun qabla khalqis samawati wal ard. Tabbas al'arshi Ubangiji Allah ya halicce ta tun kafin halicci sammai da ƙasa.
Wa aidan fa innahu qala, sannan ya ce musu kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu. Kana Allah, Allah ya kasance tun kafin wani abu ya zo kafin shi, wato ba wani abu kafin Ubangiji, babu wani abu. In wani abu ya dace a kyashe wani abu, to bai zo kafin Ubangiji ba, Allah ya riga wannan abu. Wa qad ruwiya ma'ahu, ya zo a wata ruwaya wato ma'ahu tare da shi, sannan an sake wata ghairahu, wato kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu, wato Allah ya kasance ba wani abu tare da shi. Sannan kana Allah wa lam yakun shay'un ghairuhu, wato Allah ya kasance ba wani abu in ba Allah ba. Malam ya ce wal majlisu kana wahidan, in ka duba kowane lafazi da yake, shay'un qablahu wani abu kafin shi, amma a lokacin akwai wani abu tare da Allah. Menene? Wa kana arshuhu alal ma. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu ma'ahu, ba wani abu tare da shi, kaga ka kore babu al'arshin kenan. Sannan in ka ce kuma ghairuhu, ba wani abu in ba shi ba, kaga ka kore al'arshin duk gaba kida da ma din da ruwan ma da al'arshin take kai ce ka kore. Sai malam ya ce amma wal majlisu kana wahidan, inda wa'annan mutanen Yaman suka zo suke tambaya majalisi ɗaya ne, lam ta ta'addad alqissa, kissa bata sake maimaituwa ba. A ce mutanen Yaman na farko suka tambaya kaza, wani suka sake zuwa na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har aka samu ta'addad alkalimat. Yace majalisi guda ɗaya ne. Fa ulima, sai aka gane annahu qala ahad al-alfaz, cewa shi mai rawaitowar ya faɗi ɗaya daga cikin lafazuzzuka ne. Wal akharani ruya bil ma'ana, wato lawayin lafazi na farko shine wanda yake hakika, amma na biyu ma'ahu da ghairuhu su ne aka rawaito su da ma'ana. Wato wanda rawaito hadisin ya fahimci hadisin, bai riƙe hakikanin sa ba gundarin sa, sai kawo shi da ma'ana. Yace wa lafzul qabl, kaga lafazin qabl, wato walam yakun ma'ahu qabluhu, ma ce thabata anhu fi ghairi hadha alhadith, ya tabbata ga jama'a sallam ba a wannan hadisin, a wannan hadisi ma tabbata. Kaga alama cewa lafazin da malai ya kawo a nan kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu shine hadisi wanda tabbata, sauran kuma arwato su da ma'ana. Malai ce fi hadisi Muslim an Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu fi du'a'i, Annabi sallam ya kasance na faɗa a cikin addu'arsa, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay. Kaga lafazin qabla ya zo, ya Allah kai ne al-awwal na farko, falaysa qablaka shay, kafin kai babu komai. Wannan hadisi ma Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba 653. Wal lafdhan al akharan, lafazi guda biyu nan su ne ma'ahu da ghairuhu, lam yathbut wahidun minhuma fi mawdhin akhar, ba a rawaito shi a wani hadisi ba a wani gurin da daban in ba a wannan gurin ba. Kaga alama cewa ashe wanda ya fi ƙarfi shine wanda malai kawo sun daga hujja antal awwal wa laysa qablaka shay, lafazin qabla ya zo a cikin gurare da dama. ولهذا كان كثير من أهل الحديث سيسا ذا يوم معلومة حديثي إنما يرويه بلفظ القبل، ذا معلومة حديث سنة وتوش لفظ قبل، كالحميدي، كما الحميدي إمام الحميدي مالم إمام البخاري شيني الحافظ الفقيه أبو بكر عبد الله بن الزبير ابن عيسى القرشي الأسدي الحميدي المكي، ما أبو مسند، Allah ya ɗauki ransa shekara ta 219. Wal Baghawi, da al Baghawi shine al Allama al Qadir al Hafiz Shaykh al Islam Muhyi Sunna Abu Muhammad al Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad ibn Farra al Baghawi al Shafi'i al Mufassir. Imam al Baghawi tafsir na Imam al Baghawi tafsir ne mai kyau bil ma'thur, yana da kyau ɗalibin ilimi same shi. Sahibu tasanif ka sharhi sunna, yana da littafi sharhi sunna da ma'alim tanzil da masabih da makamantansu. Allah ɗauke sa a shekara ta 516. Sannan Ibn al-Athir sabu tarikh wanda aka san shi shine al-qadi al-qali al-ra'is al-allama al-bari' al-awhad. Al-awhad bi ma'ana wato shi tankwal a zamaninsa. Suka ce faridu asrihi, shine kadai a zamaninsa, wato ya bi kowa. Ana samun irin wannan musamman lokacin da ake hadda sosai, ake hadda hadisai da ilimi. Albaligh mai balaga, Majduddin Abu Sa'adat Al-Mubarak, sunsa Al-Mubarak ibn Muhammad ibn Muhammad Abdul Karim ibn Abdul Wahid Al-Shaybani Al-Jazari. Sannan ya zo na a garin Mosul, Al-Mosuli, Marubuci Ibn al-Athir, sahibu Jami' al-Usul wa Gharib al-Hadith da makamantansu. Allah ya sa a shekara ta 606. Ka duba Siyar A'lamin Nubala, mujallal na 21, ya kawo bayaninsa. Siyar A'lamin Nubala littafi ne mai kyau na Imam Zahabi, ya ɗalibin ilimin same shi, mujalladai ne ɗima-ɗima, masha Allah, masha Allah. Amma da yake yanzu zamani ya lalata al'amarin, duk suna cikin waya. To waya kashe ido take, ta kashe, ta tsufar da kai, ta sa mu kasa gani. To amma in mutum ya dage ya sayo littafin ya ajiye, zai fi samun nutsuwa ya karanta littafi, ya sami ilimi mai albarka a cikin littafi. Allah ya ba mu irinsa. Malam ce duk irin wannan bayan Allah jiya sun rawaito da lafazin qabl, Imam al-Humaidi da Imam al-Baghawi da Ibn al-Athir. Wa idha kana kadhalik, dan al'amarin haka yake, lam yakun fi hadha al-lafz ta'arrudun li ibtida'i al-hawadith. Ashe wannan hadisi kwata kwata bai tabo magana akan farkon halitta ta Ubangiji gabaki ɗaya ba. To dan kace ah, ai ya tabo halitta ta Ubangiji da farkon halitta, to da an tambaya akan sammai da ƙasa, sai ka ce musu ah, to halitta Ubangiji ta farko ita ce kadai sammai da ƙasai? Haka ba su ba ne, ba su ba ne. Mala ya ce wala li awwali makhluqin, kuma bai tabo magana akan farkon halitta ba. Wa aidan kuma fa innahu yuqal, kuma ana cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla, Allah ya kasance a lokacin da ba wani abu kafin shi, aw ma'ahu aw ghayruhu, kamar da malai ya kawo a nan. Wa kana arshuhu 'ala al-ma, arshin Ubangiji ta tabbata akan ruwa. Wa kataba fi dhikri kulla shay'in, sannan ya rubuta a cikin Lawhul Mahfuz, shine adh-dhikr, duk wani abin da zai faru. Wato tun kan halittar sammai da kasai, saboda halittar sammai da kasai akwai ayyuka da suke faruwa, akwai duk tsakanin sama da ƙasa akwai halittu, sama ta ɗaya, ta biyu akwai halitta, ta biyu, ta uku, ta biyar zuwa ta bakwai akwai halitta. Haka ƙasa ta ɗaya zuwa ta biyu tsakaninsu akwai halitta, a cikinsu akwai halitta, har zuwa ta bakwai akwai halitta. To dukkan halicci wannan sammai da ƙasai ɗin, Allah ya rubuta abin da zai wakana, da yadda za su kasance, da wanda za su rayu a wajen, da ƙarshen kowane halitta, da wanda ko bayan shi in ya tafi wa zai zo, kamar da mu ma muke yanzu. Da dama sun tafi sun shuɗe, mu ga muna, mu ma za mu zo mu shuɗe, wani za su zo bayan ba mu san su waye ba, ba mu san me zai kasance a zamaninsu ba. Duk Allah ya rubuta. Iska ɗaya ɗaka takardar nan, duk Allah ya rubuta. Takarda ta motsa, kai haka da hannunka, duk Allah ya rubuta. Ka karkada kafarka, ka juya kalli can, zuciyarka ta faɗa, duk Allah ya rubuta a cikin Lawhul Mahfuz. Ba abin da zai faru ga cikin halittar Ubangiji su aikata ba ce yana cikin Lawhul Mahfuz. Babu abin da zai wakana, ko menene shi. Za mu zo malami mana bayani game da wato kaddara, ya ake gane kaddara. Tabbas addu'a tana canza kaddara. Mutum ya yi addu'a ya kare shi daga wani sharri da wani bala'i, ko Allah amsa masa, sai ya canza kaddar da Allah rubuta masa. Amma a cikin Lawhul Mahfuz Allah ya yi hukunci daman tuntuni za ka yi addu'an nan, amma Allah bai maka dole ba. Kan mutum yana so ya arziki, yana so ya sami ilimi, wannan yana zuwa makarantar ilimi baya addu'a, wannan yana zuwa kasuwa baya addu'a. To mutumin da yake addu'an nan, abin nan da zai same shi mara kyau, yana addu'a Allah kai maganin sharrin kaza, kai maganin sharrin shaɗan, sharrin aljanu, sharrin makiya, sharrin hadari, sharrin kaza, shi wancan baya yi. To sai addu'an nan idan Allah ya karɓa, sai ta hana wannan abin da Allah ya kaddara zai same shi. Rumbunsa zai ƙone, kanti zai ƙone, zai rasa dukiyarsa, za a rufe bankin, ko banki ya ruguje, Allah kiyaye. Ka san masifa ce wannan. Bankuna an suka ruguje ba dole ba ne kuɗin ka ya dawo, sai da mutum ya zaka, sai sa a babba, musamman wa'inda wanda mutum ya sace kuɗin ya bata, Allah kiyaye. To addu'a tana canza kaddara. To a ce Lawhul Mahfuz an rubuta wane zai addu'a, amma Allah ba shi mai irada, choice. In ya ga dama yi addu'an nan, Allah ya kare shi. In ya ga dama zai addu'a ba, abin da Allah ya kaddara a cikin kaddara mai kyau ko mara kyau ta same shi. Wannan babi ne malam zai zo magana akai insha Allah. Malam a nan yake cewa fa akhbara an hadhihi thalatha bil waw. A wannan hadisi sallam ya ba da labari akan abubuwan nan guda uku da waw, kuma waw an san ta goyo ce, wawul atf, goyo hukunci. Musa da Isa da Abubakar sun zo, ja'a Musa wa Isa wa Abubakar, wawul atf. Yace wa khalaqa as-samawati wal ard, waw, wa khalaqa as-samawati wal ard, ya sammai da ƙasa. Ma ce ruwa bil wawi Wa bi thumma, an rawaito da waw, sannan an rawaito da thumma. Thumma kuma tana dafa me? Sannan akwai tartib, ɗaya ya riga wani. Ja'a Ahmadu thumma Muhammadun. To ka san ba tare suka shigo ba, Ahmad ya riga Muhammad zuwa. Fa zahara, sai bayyana nan, anna maqsudahu, abin da ake nufi da wannan shine ikhbaruhu iyahum, asallam ya ba su labari bi bad'i khalqis samawati wal ard wa ma bainahuma, ya ba mutanen Yaman labarin farkon lokacin halittar sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wa hiya al makhluqatu allati khuliqat fi sittati ayyam, sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu gabaki ɗaya, su ne Allah ya ce su a cikin kwanakai guda nawa? Guda shida. Labtida'u khalqi, ba wai faran halitta Ubangiji ba, ma khalaqahu Allahu qabla dhalik, abin da ya halitta kafin nan. Wa dhikru samawati wal ard bima yadullu ala khalqihima, kaga ambatan sammai da ƙasa a nan ya nuna a bisa cewa lallai Allah ya halicce su a lokacin. Wa zakara ma qablahuma, sannan ya ambaci abin da ya zo kafin su, al'arshi da kuma ruwa, bima yadullu ala kaunihi wa wujudi, alama cewa abin da ya ambata, wato al'arshin Ubangiji da kuma kana arshu alal ma, ruwan nan duk suna nan tabbatattu ne kafin alci sammai da ƙasa. Wala ta'arrad li ibtida'i khalqihi la, amma bai taba magana akan wato farkon halitta Ubangiji ta gabaki ɗaya ba. Wa aidan kuma fa innahu idza kana al hadithu qad warada bi hadha wa hadha, dan kasance a ce iftiradan, madauka cewa, let's assume yadda suke faɗa, hadisan duk sun zo sun inganta, sun zo da wannan thumma, sun zo da waw, ko sun zo da ma'ahu da ghairahu, duk sun zo. Mana ce fala yajzimu bi ahadihima illa bi dalil. To bai kamata kai ka ɗauki wani ra'ayi tankwal guda ɗaya ba ka ce ai tabbas hadisin nan haka yake nufi, illa bi dalil, sai da dalili. Fa idza rujjiha ahaduhuma, idan aka rajjaha da aka fifita ɗaya ɓangare ko ɗaya daga ciki akan ɗaya, faman jazima bi anna Rasul sallama arada al-ma'na al-akhar fa huwa mukhti'un qat'an. To mutumin da ya yanke wani hukunci ya fifita wani ɓangare akan ɗaya ɓangaren, ya ce asalin kun ga abin da yake nufi, tabbas abin da yake nufi kenan, to lallai ya kuskure. Fa huwa mukhti'un qat'an, walam ya'ti fil kitabi wala fi sunnah ma yadullu ala al-ma'na al-akhar. Musani hadisi da Qur'ani ba zo da bayanan da suke nufi ba a bisa ma'anan da suka ɗauka. Fala yajuzu ithbatuhu bima yadhunnu annahu ma'na al-hadith. Bai kamata a tabbatar da hakikanin hadisi ba da abin da ake zato cewa shine ma'anar hadisin. Zato, adhan la yughni min haqqi shay'a. Tabbas zato ba ya tabbatar da gaskiya. Inna ba'd adh-dhanni ithm. Bai kamata a yi zato ba. Bai kamata ka ɗauki hadisi ba. Malam, ya hukunta wannan hadisin? Ina ji ya inganta. Ba magana ya ina ji ya inganta. Ka je ka bincika. Ka je ka bincika. In ka yi binciken hadisi, ka binciko hadisin ya inganta ko bai inganta. In baka iya, fasalu ahla dhikr. Shikenan. Ya liman, sallan mu tayi? Ina jin tayi. To Allah kiyaye. Kaman kai ne a maka Allah ta malam. Ya ce kaga Allah ce ina jin na gani. To baka san me kake ba kenan. Kana jin ka gani? Ba zai yadda ba yi. Ko ka aiko mun ko ya ce ina jin na aiko maka. A'a, ka tabbatar ka aiko. To sai kuma ibada da ilimin sanin Allah, ilimin sanin aljanna, a ce ina jin. To malam yake cewa walam yarid, bai zo ba a cikin hadisi, kana Allahu wala shay'un ma'a, bai zo ba a cikin hadisi ingantacce cewa Allah ya kasance ba wani abu tare da shi, mujarradan kawai lafazin haka, Allah shi kadai, ba ka wannan bayani ba. Wa innama warda ala siyaqi al-madhkur, sai dai hadisin ya zo a bisa siyaqi, a bisa nasin da aka kawo wanda ya gabata. Fala yadhannu anna ma'nahu al-ikhbar, ya ce bai kamata a yi zaton cewa abin da ake nufi ba da labari ba ne bi ta'tilir rabbi ta'ala da'iman anil fi'l, shine a hana Ubangiji aiki da'iman, wato a lokacin cewa Allah baya aiki, hatta khalqis samawati, wato Allah baya aiki tintini, da'iman baya aiki kwata kwata har sai da halitta samai da ƙasa sai fara aiki. To bai kamata a wani zato ba. Wa aidan kuma fa qawluhu sallallahu sallam, kana Allah wala shay'un qabla, Allah ya kasance ba wani abu kafin shi, aw ma'ahu, ko ba wani tare da shi, aw ghayruhu, ba wani abu in ba shi ba. Wa kana arshu ala al-ma, arshin ta kasance akan ruwa. Yace la yasihu an yakuna al-ma'na annahu ta'ala mawjudun wahdahu. Bai kamata ka fassara wannan hadisi ba cewa abin da ake nufi Allah shi ne kadai a lokacin, mawjudun wahdahu la makhluqa ma'ahu aslan, ba wani abin halitta tare da shi. Bai kamata ka kawo wannan ma'ana ba.
Li'anna qawluhu, ka faɗin sa, wa kana arshu alal ma, al'arshin sa yana ya tabbata akan ruwa, ya ruddu zalika, yana ruguza wannan magana. Ko ba a samun nassi na hakika ya karo da junansa. Nassi na hakika ingantacce, qat'i thubut, ya karo da juna ba zai ba. Kamar ka samu Qur'ani yayi karo da sunna ba zai ba, sai dai a samu nasikh wal mansukh. In babu nasikh wal mansukh ba zai taba karo ba. Gaskiya ba ta karo da gaskiya, sai dai gaskiya ta karo da me? Ƙarya. Ba ce fa inna hadhihi jumla, kaga wannan jumla, wa hiya wa kana arshu ala al-ma, ace Ubangiji ta tabbata akan ruwa, imma haliya, imma jumla ce ta haliya. Me jumla haliya? Tana bayanin yanayin da Allah ya ci sammai da ƙasa. Wato Allah ya ci sammai bakwai da ƙasai bakwai a yanayin da ko a wannan halin arshuhu alal ma, shine jumla la mahalla la min al-i'rab, aw ma'tufa, ko kuma an yi goyon hukunci ne game da ita. Wa ala kila taqdirai, duk wacce ka ɗauka ko dubin ka ɗauka, fa huwa makhluqun mawjud, cewa tabbas al'arshin Ubangiji da wannan ruwan suna nan, Allah ya halice su, mawjud, suna nan fi dhalika alwaqti, a wannan lokaci da ya halice sammai da ƙasai. Fa ulima, sai aka san cewa annal murad, abin da ake nufi da nan, walam yakun shay'un min hadha al'alam al-mashhud, a lokacin babu wani abu wanda muka sani daga wannan duniyar, babu taurari, babu wata, babu ranarmu, babu sama ta ɗaya, babu ta biyu, babu ƙasa ta bakwai, babu. Amma a lokacin akwai arashin Ubangiji, sannan akwai ruwa. Wannan shine ƙarshen bayanin da malam ya kawo game da shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, sunan halitta ya tabbata gare shi da siffa halitta ta tabbata gare shi tun kan yi halitta. To faɗin suna gaba, qawluhu lahu ma'na rububiyya wala marbub wa ma'na al-khaliq wala makhluq. Wato kasancewa Ubangiji shine Ubangiji mai rububiyya, tunda lafazin ar-rabb ya hada mai da tarbiya da insha awwalan fa awwal, shine farar da abu a hankali a hankali, tadrijiyan, kamar saukar tsani, har sai abin nan ta kamala, abin nan ya cika. Shine ar-rabb. Za mu ɗauko mai Allah shi ya halitta, shi ke rayarwa, yake matarwa, yake ba da arziki, yake ba da talauci, yake ba da lafiya, yake ɗauke lafiya. To shine ar-rabb, saboda da babu ya farar da su. Sannan shine kuma al-khaliq, tun kafin a samu abin halitta. To shine malam zai fassara mana, ya mana sharhi game da wannan. Yace ya'ni anna Allah ta'ala mawsufun bi annahu, to abin da ake nufi da wannan lafazi, Allah abin wasaftawa ne cewa ar-rabb, Allah shine ar-rabb. Ana cewa rabbul arbab, Ubangiji shine ubangijin duk wani ubangiji. Ana cewa kana da ubangiji ne, zai ce waye ubangijinsa? Wato yana nufi wato ubangida, kamar ana kinsa kamar guardian, ko irin wato shugabansa a wajen aiki, alaga misali, ko godfather, wanda shine ke control ɗinsa, baya kauce daga magana, shine godfather. To idan ma akwai wani rabb ɗin, akwai rabbul baiti, mai gida kenan, akwai rabbatul bait, uwar gida. Rabb ne, tunda mutumin nan shi gina gidansa, da fili ne ya siya, ya gina, ya samu bulalluka aka jajjona bulo da bulo suka zama gida. Ya gina gidansa ba mata, ya je auro mata ya ajiye. Ana nan ana nan, babies suka zo, babies biyar, shida, bakwai. Kaga shi ta da gida, rab. Ita kuma gidan ba abinci, uwar gida a kawo abinci ta yi abinci, ta zama uwar gida. Ta share gida, ta gyara gida, ta zama uwar gida. To Ubangiji shine arrab na hakika. To lafazin rab ya tabbata ga Ubangiji qabla an yujad marbub, tun kan a samu abin da za a yi masa tarbiya, tun kan a samu abin da za a alce shi, tun kan a samu abin da za a yi masa wato at-tarbiya, ya kunu marbuban. Malam ya ce wa huwa mawsufun bi annahu khaliq qabla an yujad makhluq. Sannan Allah ya wasabtu da siffar cewa shine mahalicci tun kan a samu abin da za a halitta. Wannan shine sabanin dan adam. Dan adam baya siffantuwa da wata siffa har sai abin ya faru. In ka zama mai kuɗi, ba za mu gane kana da kuɗi ba har sai mun kana aikin kuɗi. In ka ishe mu kana da kuɗi, kana da kuɗi, ba maganin aka ce da kare ana biki a gidanku, yace gani a ƙas. Ya gani a ƙas, mu ga alamar kuɗi. In ka ce kana da ilimi, ai ina da ilimi, wannan duk mun san shi, duk mun karanta mana yara irin abin nan yadda ake. To mu gani bayani. Kana da ƙarfi, ai ƙarfi gare shi, ai kaza kaza kaza.
Mu gani as sai mu tabbatar siffar ta tabbata gare ka. Amma Allah tabaraka ta'ala tun kan yi halittar daman siffar ta tabbata gare shi. Tun kan yi abin, shi mai abin ne. Mu bambanci mu kenan, ba mu da wannan. Sai ga mutum jikinsa masha Allah, ga jijiya ga kashi, amma ya kasa ɗaukan buhun gyada ko buhun siminti. Kaga abin taɓo labo ne, ya zama biredin nan, ya sunansa mummuki, shi ne biredi da Hausa. Aka tambayi wani bread in Hausa, ya ce biredi, aka ce ƙara kake. Ya kamata mu dinga Hausa, mu dinga karanta Hausa, mu samu irin littattafan nan na Hausa su magana jari na da, mu dinga karanta wa 'ya'yanmu da ƙannanmu. Kin ya samu tasa dan ya gaji yara suna Hausa zamani wacce babu ta nan. Ya sunan keke da Hausa? Na'am? Na'am? Laulawa. To, kaje muna da Hausa nan. Wani yake gaya mun cewa malamin sai zo na koya musu Hausa a irin diploman nan, ya ce tsire, yadda ake tsire. Haba malam, tsiren me? Muna cin tsire, muna ce ai ba sai an yi ba, shikenan. Malam ya ce to shikenan, sai basu. Jaraba tana zuwa, yi bayani yadda ake tsire, sai wannan ya kalli wannan, wannan kalli wannan. To lallai mutum ya san irin wannan ilimi, idan ya san shi ya zama mai ilimin. Ko da kana cin abu baka san, baka da ilimin sa, baka zama mai shi ba. Malam ya ci gaba da cewa qala ba'd al-mashayikh ash-sharihin, wasu malamai da suke sharhi game da wannan littafi suka ce wa inna ma qala, anan malam mai littafin ya faɗa haka ne, lahu ma'anar rububiyya wa ma'anar khaliq dun al-khaliqiyya. Bai ce wato Allah shine mai halicci gaba, mahalicci gaba ki ɗaya ba, li'anna al-khaliqa huwa al-mukhrij lishay, shi mahalicci shine wanda ke fito da wani abu min al-adami a lokacin da baya nan, ila al-wujud, zuwa ga faruwa, wato shine mai halitta, baya nan kwata-kwata ka kawo shi, shine halitta la ghair. To haka wannan misalin da na bayar da mai gina gida zai iya kama da wannan kuma zai iya kama da wannan ba. Amma na Ubangiji na gabaki ɗaya ne, abin nan babu shi, ba taɓan irinsa ba, shi ya irinsa. War rabbu yaqtadi ma'ana kathira, amma ma'anar rabb tana da ma'ana da yawa, kathira maɗimbin yawa. Wahiya, daga cikin ma'anar rabb, me ma'anar rabb? Al-malik, mamallaki. Kace ana rabbu hadha, ana rabbu hadha al-ghulam, ana rabbu hadha al-bait, bi ma'ana anta ana malikuhu, kai ne mamallakinsa. Wal hifz, da kiyayewa, ana urabbihi, me kake nufi? Ai ahfazuhu, ina kiyaye shi. Wat tadbir, da kula da al'amuransa, kana kula da al'amuransa kamar mutum yana gadi, yana kula da waje. Anta rabbuhu, abin da zai lalace ka kula shi, kamar da muke jin bana ƙauyuka gidaje suna ta faɗuwa saboda ruwa. To dama irin wannan kafin damina tun da wuri a fara gyaggyara katanga da wasu abubuwa da rufi irin wannan, musamman gidajen ƙasa. Da haka mutum mai kayansa sai ya zo gyara kayansa, ba zai yi ba mutum daban ya zo gyara gidan da ba nasa ba. Akan me zaka gyara min gidana ba naka ba? Shi mai gida to tadbir, shi ke sarrafa gidan yadda yake so, ya coce ƙofa can ya buɗe wuce, ya buɗe taga ta nan ya rufe wannan. Wa tarbiya, lafazin rabb akwai tarbiya. Tarbiya nan ta hada da me? Ba zai zo kawai ka samun dokoki guda 500 ba fara su a lokacin da ba zai yi ba. Yanzu aka ga yaro a hankali hankali ake bashi abin da ake ba yaro, ya gane ummarsa, ya gane babansa, ya gane abinci. A hankali ke tarbiya ta farko. In gidan musulunci ne a koya masa mai Allah, Allah, bismillah. To haga Allahu akbar, ta ga yaro dan ƙarami yana cewa Allahu akbar. Tarbiya kenan a hankali hankali. Amma ba zai a lokacin da ka dire masa suratul baqara ko qur'ani gaba ki ya haddace, irin yadda ake sa kwamfuta a install ɗin abubuwa, ba zai yiwu ba. Tarbiya shay'an fa shay'an, shine ma nake cewa wa tarbiyatu wa hiya tablighu shay kamalahu bitadrij, shine wato sada abu zuwa cikarsa a hankali a hankali. At-tadrij bi ma'ana saukar tsani ɗaya bayan ɗaya. Fala jurma anna bi lafzin yashmalu hadhihi al-ma'ani, yace ba laifi bai na kawo lafazin da ya tattaro wannan ma'ana gaba ki ɗaya. Ar-rabb wa hiya rububiyya, shi sa muke tauhid rububiyya. Mai tauhid rububiyya? Ka san Allah shine tabaraka wa ta'ala mahalici, mai azartawa, mai matarwa, mai bada rayuwa, Mai ɗaga wani, mai ƙasa da wani, mai ba wani mulki, mai ƙwacewa. To in ka san wannan, ba ka taɓa damuwa ba. Malam ce intaha kalamu. Ma ce wa fihi nazar, a bisa wannan akwai abin duba, li'anna al-khalqa, kaga halitta, yakunu bi ma'na at-taqdir aidan. Kaga halitta Ubangiji, a cikin lafazin halitta Ubangiji akwai at-taqdir. Wato mai at-taqdir? Wato kaddarawa da ba da lokaci. Duk abin da Allah halitta ya bashi mai, kamar in mutum ya wani abu za a bashi mai ne date of expiring. Haka bature, akwai ran da zai kare, akwai ran da aka yi shi, akwai ran karewarsa. To haka dan adam ma yake, akwai ran da aka haife shi aka sanya masa rai ya fara numfashi, sannan akwai ran da za a haife shi, akwai ran da zai rayu, akwai ran da zai zo babu shi. Shine at-taqdir. Qawlu, faɗin sa, ba kama annahu muhyil mauta, kamar da Allah tabaraka shine muhyil mauta, mai rayar da matattu, ba'da ma ahya, bacin ya rayar da su. Wato bi ma'ana al-maut, mutuwa ba ta zuwa mutuwa sai ta zama mai bacin rayuwa. Wannan wani kauli ne wasu malaman cewa mutuwa ba ta zama mutuwa sai mai bacin rai. Yanzu idan muka mutu, daman da da rai mu shi sa muka mutu. To amma ba zai zo mutuwa ba sannan kuma me ya kasance rayuwa. Mana ya ce wa kama annahu muhil mauta ba'da ma ahya istahaqqa hadha al-ism qabla ihya'ihi. To Allah ta'ala ya cancanci sunan shine mai rayar da matattu tun kafin ya rayar da matattu. Kazalika istahaqqa ismul khaliq qabla insha'ihim. Allah ya cancanci a bashi sunan wato mahalicci tun kafin ya halicce su, tun suna ƙanana, tun babu su, tun gudan mani ya zo ya haɗu da ruwan mace, gudan tsoka, sannan ya zama gudan jini, haka haka har a suka masa ƙashi, har Allah ya sawara shi a cikin wato 40 sau uku, sannan ido ya fara fitowa, hannu su fara miƙowa, sannan ƙafafuwa su fara fitowa a hankali a cikin wata 9. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. To shine insha'i, ansha'nahu khalqan akhar, da babu shi ya zama yana nan. Mala ce sharhi game da wannan, ya'ani annahu subhanahu wata'ala mawsufun bi annahu muhil mauta. To Allah ta wata shine wanda siffantu da rayar da matattu qabla ihya'ihim, tun kafin rayar da su ya ba su ran nan, dama shine mai rayar da matattu. Fa kadhalika yusafu bi annahu khaliqun qabla khalqihim. Kuma yallai Allah za a wasafta da cewa Allah shine mai halitta tun kafin ya halitta. Mala ce ilzaman lil mu'tazila, dan alazimta wa mu'tazila wa man qala bi qawlin, wanda suka faɗa ra'ayi irin nasu, kama hakaina anhum fi ma taqaddam, kamar da muka ba da magana irin game da maganar su. Wa taqaddama taqdiru annahu ta'ala lam yazal yaf'alu ma yasha. Sannan bayani ya gabata cewa Allah bai gushe bai na aikata abin da ya ga dama. Su suna ganin Allah baya aiki sai da ya fara aiki. Siffar nan ba tabbata ga Allah ba sai lokacin da ya ta, kafin yayi ba da wannan siffa din. Kaga sun rage wa Allah hukuncinsa kenan. Akwai shan lokaci ko? Na. Qawluhu, faɗin sa, zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir. Al ishara, zalika ismu ishara ga abin da ya wuce, cewa shi annahu damir ya'udu ila Allah. Ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai. Za mu ga malam ya footnote a ƙasa a littafi irin namu. A littafin da ba irin namu ba babu wannan bayanin, ina jin ku. To amma me namu irin wannan akwai. A matsalar nan akwai sabanin malamai guda biyu, manya-manyan malamai. Na farko sabanin Ibn Mani rahimahullah, babban malami ne a Saudiya, wanda malami ne na aqida da fiqh, ya shahara rahimahullah, ya littattafai da dama. To shi ra'ayinsa game da wannan sai ce me yaji'u fi kalami ba'd an-nasi wa huwa ala ma yasha'u qadir. Kace zaka ji mutane suna magana, a cikin maganar sai ka ji wa huwa ala ma yasha'u qadir, Allah mai iko ne a bisa komai, sabanin innahu ala kulli shay'in qadir. Shi sai ya ce innahu ala kulli shay'in qadir shi daidai, amma innahu ala ma yasha'u qadir ya ce ba daidai ba ne. Yace wa laysa dhalika bi sawab, kace innahu ala ma yasha'u qadir ba daidai ba ne, bal sawab sai daidai dan ma ja'a bil kitabi was sunna, shine ya zo a cikin kitabu da sunna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. To ya manta cewa wannan lafazin ma ala ma yasha'u qadir ya zo a cikin Qur'ani. Wannan sahu ne na malami, saboda idan ilimi yayi yawa, bincike yayi yawa, sai wani abu ya zille, sai ka manta baka faɗo wani abu ba, kuma ba wanda baya kuskure. Yace li umumi mashi'atihi, saboda mashi'a Ubangiji ta mamaye komai. Me mashi'a? Wato yaddarsa abu ya kasance.
Ta mamaye komai. Wa qudrati, da ikonsa ta'ala, khilafan li ahli al-i'tizal, sabanin yadda i'tizal, masu mutanen i'tizal, mu'tazila suka ɗauka, alladhina yaqulun, suke cewa inna Allah subhanahu lam yurid min al-abdi wuqu' al-ma'asi. Cewa mu'tazila suna cewa ai Allah tabaraka ta'ala bai nufi dan adam ko bawa ya saba masa ba, bal waqa'at min al-abdi bi iradati, sai dai bawa ya saba Allah ne da ikonsa. Wato shi dan adam, su mu'tazila suke wato ikon Allah daban, ikon dan adam daban, ko ikon dan adam sabanin ikon Allah ne. Wato Allah zai iya son wani abu, kai ka so wani abu. Kaga subhanallah, an shiga inda ba a so ba. Kaga an rage wa Allah ƙarfi, an haɗa shi da ƙarfin dan adam kenan. Suka ce Allah bai nufi dan adam ya saba masa ba, amma dan adam bi iradarsa da ikonsa ya saba wa Allah, la bi iradatillah, ba da ikon Allah ba. Muku wannan mun san ba daidai ba ne. ولهذا يقول أحد ضلالهم, haka daga cikin batattun suke faɗa, in ji malam. زعم الجهال ومن يقول بقوله أن المعاصي من قضاء الخالق. Kace jahilai sun ɗauka cewa ko sun cewa wato al-ma'asi, wato sabo, daga cikin hukuncin Ubangiji, Allah ne ya kaddara zai kasance, ko Allah ne hukunta bawa zai aikata. Su a wajen Mu'tazila, wato saban Allah ba Allah ne hukunta ba, amma aikin lada Allah ne hukunta, alkhairi Allah ne hukunta, amma sharri Allah bai hukunta ba. Na'am, Allah suna sa ta so cewa sharri ba Allah ne ya halicce shi ba, bai ba da umarninsa ba, amma Allah ya ba da dama dan adam ya yi ko kada yi. Na'am. In kana haqqan ma yaqulu falima qada. To inda gaske ne yadda suke cewa Allah shi ya hukunta yin sabo, falima qada, me yasa Allah ya hukunci haddin zina wa qat'i kaffil sariqi? To me yasa Allah ya ba da hukunci cewa mutumin da ya zina za a masa bulala ko a jefe shi, sai mutumin da ya sata a yanke hannayensa? Su suna ganin ta kaka Allah zai ba da dama a yi sabo sannan kuma ya hukunci a kai? To abin da ba sani ba ko suka manta cewa Allah tawata shi ya halicci mai kyau, ya halicci mara kyau, amma sai ba dan adam dama. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ba shi choice. Allah bai wa dole, bai wanda ya wa dole sai ka shiga aljanna ko dole sai ka shiga wuta, amma ya kawo maka su a fili. Yasa ya ce shaqiyyun aw sa'id, ko dan wuta shaqi ko sa'idun mai jin daɗi dan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Saboda in mutum ya shiga wuta shi ya shiga, bai cuci Allah da komai ba. Idan mutum ya shiga aljanna bai ƙara Allah da komai ba. Malam sai ce wa qala Abu al-Khattab rahimahullah fi bayan al-haqqi was-sawab. Shi Abu al-Khattab sai ba da amsa gaba da wannan baitoci dan ya faɗi gaskiya. Yace qalu fa af'alu al-ibadi fa qultu ma. Suka ce game da ayyukan bayi. Yasa Imam Bukhari ya littafi suna Af'alu al-Ibad ko Khalqu Af'al al-Ibad. Shin Allah shi halicci ayyukan ɗan adam? Na'am, Allah shi halicci ayyukan ɗan adam, mai kyau da mara kyau. Shi halitta. Shi ke cewa qalu fa af'alu al-ibadi fa qultu ma kana naqiduhu, sai kishe wannan abu ya kasance subhanahu an ya'jizahu ar-rada. Yace tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, a ce wani abu ya gajiya wa Allah tabaraka ta'ala, a ce Allah ya kasa yin wani abu, ba zai yiwu ba. Wa hadhihi al-irada, mana ce wannan irada, wannan nufi na Allah, allati zakaraha Abu al-Khattab fi su'ali, wanda ya ambata a cikin wato game da tambayar da yayi, hiya al-iradatul kauniyya al-qadariyya. Wato irada kala biyu ce. Akwai al-irada kauniyya al-qadariyya. Al-irada kauniyya al-qadariyya shine wanda Ubangiji ya tsara, dan adam ba shi da iko shiga ciki, Allah ne ya tsara. Ranar ta fito, ranar ta koma, wata ya fito, wata ya tafi, kaga taurari yau bagan su, yau ai ruwa, dan adam ba shi da iko ci a yau ruwan nan ya yawa kada a yi, ba shi da iko ci. Sannan akwai al'irada alkauniya ash-shar'iyya. Akwai irada da Allah ba dan adam choice ɗinsa. Kana da choice, kamar da mutum yana da iko ya ci abinci, yana da iko ya zauna da yunwa, Allah bai ce masa me sa ba. Kana da iko ka samu varieties na abinci, ka zaɓi wanda kake so ka ci, tufafi ka samu wanda kake so ka sa, fili ka samu unguwar da kake so ka sai fili, ya Allah baka. Kai sallah a masallacin da kake so, kuma an baka time din yin sallah, kai sallah amma a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci ko ka jira ƙarshen lokaci kayi, amma an nuna maka ga lokacin da ya fi dama, duk Allah bai matsanta maka ba.
Kana ce kama sayati bayanu zalika muwaddahan, ya ce bayanin wannan zai zo insha Allah. Imam Albani sai aiki game da abin da Ibn Mani ya faɗa cewa faɗin mutane huwa ala ma yasha'u qadir laysa bisawab, ba daidai ba ne. Mai Albani ce qala Albani rahimahullah fi sahiha silsila hadith sahiha mujalladi na 6 shafin 195, hadisi mai lamba 2601, ya ce dalla qawluhu ko qawluhu ta'ala fi akhir al-hadith, ya ce faɗin tabaraka ta'ala ya nuna a bisa ƙarshen wannan hadisi, ya ce walakinni ala ma yasha'u qadir, walakinni ala ma asha'u qadirun aw qadir, cewa ni mai uku ne a bisa komai, qadir aw qadir, tunda qadir ala wazni fa'il, qadir ala wazni fa'il, fa'il bi ma'ana al-fa'il, qadir bi ma'ana al-qadir, duk ma'anarsa ɗaya. Ala khata'i ma ja'a fi at-ta'liqi al-aqida at-tahawiyya, wani malami ya faɗa a cikin ta'liqin sa a cikin aqida at-tahawiyya ce ba daidai ba ne, shafi na 20 a littafin malam kenan. Naqalan an ba'd al-afadil, wasu malamai suka faɗa, yaji'u fi kalami ba'd an-nas, ya kawo abin da Ibn Mani ya faɗa yana zuwa a cikin maganganun mutane, wa huwa ala ma yasha'u qadir, ya ce suka ce walaysa bi sawabin, wannan ba daidai ba ne. Fa aqul, Albani ce din ce bal huwa ainu sawab, faɗin wa huwa ala ma yasha'u qadir ainu sawab, hakikanin gaskiya ne. Ba'da thubuti dhalika fi hadha alhadith, ba yanzu a cikin wannan hadisi, la siyama wa yashhadu lahu qawluhu ta'ala, musamman ma akwai aya za tabbatar da wannan hadisi, fa tabaraka ta'ala wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir, baki mutane sun mutu sun tattake, wa huwa ala jam'ihim, Allah mai iko ne wajen tattara su, qadirun mai iko ne. To ta Shura aya ta 29. Wa dhalika la yunafi umuma mashi'ati, aikata haka baya karo da wato ikon Ubangiji wa sarrafa al'amura wa qudrat da qudrarsa ta'ala, kama tawahhama al-musharu ilayhi, kamar da malamin da yayi faɗa ya nuni a bisa haka. Wallahu a'lam, in ji maganar Albani. To da muka da kan maganar sa, zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir, cewa Allah tabaraka ta'ala mai iko ne a bisa komai, wa kullu shay'in ilayhi faqir, duk wani abu mabukaci ne zuwa ga Allah, faqiru ne, komai faqiru ne, da mai rai da marar rai. In ka ɗauki abu marar rai, jamad, non living thing, za ga suna buƙatar darajar Ubangiji da albarkarsa da rayuwarsa da arzikinsa da rahamarsa. Ƙarfe yana tsatsa, ƙasa tana da tattakewa dan Allah sauko da ruwa, wa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat, sai ga malam an samu rayuwa. Idan ka ɗauko masu ran, tsuntsaye da mutane da dabbobi, suna buƙatar rahama Ubangiji, duk mabukata ne zuwa ga Allah. Wa kullu amrin alaihi yasir, duk wani al'amari ga Allah abu ne mai sauƙi, al'amari a wajen Allah mai sauƙi ne. La yahtaju ila shay'in, baya buƙatar komai. Allah ba mabukaci ba ne, baya buƙatar komai daga wajen kowa, baya buƙatar komai a wajen kowa ne. Laysa kamithlihi shay, babu wanda ya kama da shi tabaraka wa ta'ala. Huwa sami'u, shine mai ji na duka, albasiru, mai gani duka. To wannan shine abin da za mu ɗauka yanzu in akwai lokaci. Akwai lokaci? Bara minti 3. To ina jin dan fara kaɗan sai mu ji mai malam shi sharhin wannan bayani da malam ya ɗauko mai tsawo. Yace zalika isharatun ila thubuti sifatihi fil azali qabla khalqi. Zalika faɗin sa, zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir, zalika ismu ishara, nuni ne a bisa thubutu sifatihi, tabbatuwar sifofin Ubangiji, fil azal, tintini tintin tintini, qabla khalqi, kafin ya halitta. Wal kalamu ala kulli, magana kuma akan kul, lafazin kul, me kul? Duk wani abu. Kullu man alaiha fan, kullu ɗin nan kullu ya hada da kullu, sai aka istithna'i wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali da kuma dhul jalal. To kullu din ma ce kullu, wal kalamu ala kulli, maganar da ake akan kullu ne na gaba ki ɗaya. Fadin sa zalika bi annahu ala kulli shay'in, kulli ɗin nan yake wa shumuliha, da abin ta tattaro, wa shumulu kulli fi kulli, da abin da kulli ta tattaro a cikin kulli, maqamun, maqami ne, bi hasbi ma yahtifu bihi min alqara'in, ya danganta zaka yi fassara kul daga in ta zo da qarinu wanda suka fassara ta. Wato zaka fassara kullu da qarina ta zo kusa da ita, idan tana nufin na gaba ki ɗaya ne, Ko ta nufin akwai istithna'i? Kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan burbushin ƙasa fan, mai karewa ne, sannan wa yabqa wajhu rabbik. To haka wannan kullu din ba ta cikin wajhu rabbika ba. To irin wannan shi ma nake cewa ya ati fi mas'alatil kalami insha Allah ta'ala. Bayani game da kull za a zo akan magana ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, za mu ji idan an zo wajen. وقد حرفت المعتزلة المعنى المفهوم في قوله تعالى. معتزلة sun ɓata ma'anar abin da aka fahimta a cikin faɗin tabaraka wa ta'ala, wallahu ala kulli shay'in qadir. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in qadir, a bisa ko mai iko ne. Fa qalu, sai suka ce, innahu qadirun ala kulli ma huwa maqdurun lah, cewa Allah mai iko ne a bisa duk abin da Allah ya kaddara masa zai kasance. Wa amma nafsu, amma rai ko nafsu af'alil ibad, amma haƙiƙanin ayyukan bayi, fala yaqdiru alaiha indahum, cewa mashi'ar Ubangiji ba ta cikin aikin bayi. Amma sun manta wa ya halicci bayin? Allah. To shi ya halicci bayin da kuma abin da bayi suke aikatawa. Wa tanaza'u, su kansu Mu'tazila suka samu saɓani, hal yaqdiru ala mithliha am la? Shin Allah zai iya ikon, wato yana da iko, yana da kudura a bisa yin irin wannan mashi'ar ta tabbata a cikin aikin bayi ko a'a? Walau kana al-ma'ana ala ma qalu, da a ce maganar ko hakikanin akan ayyuka da suka faɗa ne, lakana hadha bi manzilati an yaqul ko an yuqal, to da sai kasance a bisa manzilar wannan maganar, ya ce huwa alimun, Allah masani ne, bi kulli ma ya'lamuhu, da duk abin da Allah ya sani, wa khaliqun, Allah mahalicci ne, li kulli ma yakhluqu, da duk abin da Allah zai halitta, wa nahwi dhalik, da makamantan haka, min ibara, daga kalmomi, allati la fa'idata laha, in ji malam, wanda ba su da ma'ana ko ba su da fa'ida. Fasalabu, sai suka ƙwace, suka sulabe sifata kamali qudratihi, siffa ta cika ta Ubangiji suka sulabe masa, ala kulli shay'in, sai Allah mai uku ne a bisa komai. Wa amma Ahlus sunna, amma Ahlus sunna, fa indahum, a wajensu, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai, wa kullu mumkinin, duk abin da zai iya kasancewa, fa huwa mundarijun fi hadha, duk abin da zai iya yiwa to ya shiga cikin wannan. Allah mai iko ne a bisa komai. Duk abin da zai iya yiwa wanda zuciyarka ta kawo, zuciya ta bata kawo ba, zuciya ta kawo, taka bata kawo ba, wani ya sani, mu ba mu sani ba, mumkin zai iya yiwa, to Allah ala kulli shay'in qadir. Wa amma al mahalu li dhatihi, amma magana akan abin da impossible shine mahal, ba zai taba yiwa ba. Abin da ba zai yiwu ba a gare ka ta yiwu, ni a wajena zai yiwu. Abin da zai yi a wajena ta kai a wajenka ba zai yiwu ba. Kaga abin ya zama nisbiyan kenan. Mana ce mithlu kauni shay'i alwahid, kasantuwar abu a ce abin nan guda ɗaya ne tallin tal, mawjudan kuma fararre, ma'aduma kuma bayana. A'a, hajo ta magana, wani abu ne guda ɗaya kuma yana nan, sannan kuma a ce baya nan. Kan mutumin da yake so tabbatar ina rai yake, sai ya kwankwasa kai, rai yana nan, rai baya nan. Ya zo zuciya kwankwasa, rai yana nan, rai baya nan. Ya zo ciki ya kwankwasa, rai yana nan, rai baya nan. Amma ga mutum da ransa, to na rai yake? In ma ka yadda cewa ran yana nan, ko ka yadda rai baya nan. Wannan argumentative wannan ne logic. In ga kwankwasa, rai yana kai, ba mu san inda yake ba. Yana ƙirji, zuciya, ba mu sani ba. Yana ciki, ba mu sani. Yana mara, ba wanda ya sani. To rai ko yana nan? To ba ruwanmu, ruwanka. In ma ka yadda da ransa ko ka yadda baya da ransa. Amma ba zai ka ce abin nan yana nan ba ko baya nan ba, zai yi ka haɗa guda biyu ba, ka zaɓi ɗaya. Shi ne malam ke faɗa nan. Yace mithl kauni shay'il wahid, kamar abu guda ɗaya, mawjudan yana nan, ma'dumun ko baya nan, fi halin wahida, a lokaci ɗaya. Fa hadha la haqiqata lahu, ya ce wannan ba haqiqa bace, ba reality ba ne. Wala yatasawwar wujudu, mutum ba zai iya kawo hotonsa ba, baka nan kana nan, ba zai yi ba. Wala yusamma shay'an, kuma bai zama shay'an ba. Shay wani abu, wani abu shine abin da yake nan, in ma ka gan shi da ido, ko ka ji shi, ko ka taba shi, ko ka ji ɗanɗanonsa, wani abu ne. Ko a taba ka a fata ka ji shi. Five senses, abin da kake ji guda biyar, senses guda biyar, su tabbatar abin nan yana nan, shine shay, wani abu. Mana ce wannan bayanin ba shi da hakika, abin yana nan guda ɗaya, sannan kuma a neme shi baya nan, ce ba zai yi ba. Bace bittifaqil uqala, mahankalta duk sun hada bisa wannan, ba wanda ya saba sai mahaukaci. Mana ce wa min hadal bab, a wannan babi, khalqu mithla nafsi, a ce Allah ya halicci irin Irinsa. Ka san zuciya mara kyau ce, shedan mugu ne. Ya ce a tunda an ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ai zai iya halitta irinsa, ko ba zai iya ba? Ta ga wannan shirme ne. Wa i'damu nafsi, sannan Allah zai iya sa shi kansa ya rasa shi, tunda mai iko ne a bisa komai, ya sa yana nan kuma baya nan. Wa amsalu zalika min al-mahal, da irin abubuwan da ba zai yi ba. Tayyib, wannan shine abin da za mu ɗora akai sati mai zuwa bi idnillah. Dan tsaya nan, inda akwai tambaya ɗauko biyu sai a ɗora insha Allah. Ina fata ana ganewa. Tayyib, babu tambaya. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Barakallahu fikum.